Hare-hare sun yi sanadin rasa rayukan sojoji da dama da ma fararen hula baya ga sace wasu mutane. Koya kuke kallon dawowar waɗannan hare-hare? Ta yaya kuma waɗannan hare-haren suka shafi yankunan ku? Sannan kuma waɗannan matakai ne ya kamata a ɗauka domin magance waɗannan hare-haren? Waɗannan su ne batutuwan da za mu tattauna a filinmu na Ra'ayi Riga na yau. To kafin mu shiga cikin shirin, sai Ahmad Kabo Idris ya karanto mana takaitattun labaran duniya.
Shugaban Amurka Donald Trump da hukumomin Iran sun ce mashigar Hormuz a buɗe take ga dukkanin jiragen kasuwanci, yayin da kamfanonin jigilar kayayyaki suka ce har yanzu suna ɗaukar matakan yin taka tsantsan. Ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya ce muhimmiyar mashigin ruwan za ta kasance a buɗe yayin tsagaita wutar yaƙi a Lebanon ke ci gaba. Yana mai gargaɗin jiragen ruwa da su riƙa amfani da hanyoyin da aka ware musu mai cike da tsaro. Sai dai Tehran ta yi gargaɗin cewa za ta iya janye wannan mataki idan Mr. Trump ya ci gaba da barazanar rufe tashoshin jiragen ruwan Iran. Amma yanzu haka dai farashin mai ya ragu bayan bullar wannan sanarwar. Shugaban Amurka Donald Trump ya sake caccakar ƙungiyar tsaro ta NATO, inda ya gargaɗe ta da ta nisanci mashigin Hormuz. Faransa da Birtaniya sun ce a yau Juma'a sun jagoranci wata rundunar ƙasashe da dama domin tabbatar da 'yancin zirga-zirgar jiragen ruwa a mashigin na Hormuz. Sai dai a wani saƙo da ya wallafa a shafukan sada zumunta, Mr. Trump ya yi watsi da duk wani tayin taimako. Yana mai jaddada cewa kada jiragen ƙasashen ƙungiyarsu su kasance wato su kusanci mashigar, sai dai idan suna son cika jiragensu da mai. A baya ma dai ya sha sukar ƙasashen da ke cikin ƙungiyar ta NATO kan abin da ya kira ƙin marawa Amurka baya a rikicin da take yi. A hannu guda kuma, shugaban na Amurka Donald Trump ya ce ya hana Isra'ila kai hare-haren bama-bamai a Lebanon, yana mai cewa ya isa haka nan. Ya kuma jaddada cewa buɗe mashigar Hormuz ba shi da alaƙa da tsagaita wutar wadda aka yi a can. Jim kaɗan bayan hakan, rahotanni sun ce an kashe mutum ɗaya a wani harin jirgin sama mara matuƙi na Isra'ila a kudancin Lebanon. Rundunar sojin Isra'ila ta ce tana da 'yancin ci gaba da kai hare-hare kan ƙungiyar ta Hezbollah. A jawabinsa na farko ga jama'a tun bayan sanar da tsagaita wutar, shugaban Lebanon Joseph Aoun ya ce ƙasarsa na dab da cimma yarjejeniya ta dindindin, yana mai cewa ba zai miƙa ikon mulkin ƙasarsa ba. Wasu baƙin haure su 15 da aka ci su daga Amurka sun isa Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo ƙarƙashin wata yarjejeniya tsakanin Washington da Kinshasa da ta taka rawa wajen hanzarta koro baƙin haure daga Amurka. Babu ko mutum guda daga ciki da ya fito daga Congo, sai dai rahotanni na cewa sun fito ne daga kudancin Amurka. A baya dai Amurka ta taɓa tura baƙin haure zuwa wasu ƙasashen Afirka, ciki har da Ghana da Rwanda, lamarin da ya janyo suka daga ƙungiyoyin kare haƙƙin bani Adama. Ana cimma wato an cimma yarjejeniyar koro baƙin hauren ne a farkon wannan watan, yayin da gwamnatin Donald Trump ke kuma ƙoƙarin shiga tsakani domin samar da yarjejeniyar zaman lafiya tsakanin Kinshasa da 'yan tawayen M23, wanda ke samun goyon bayan Rwanda, tare da ƙulla wata yarjejeniya da za ta baiwa Amurka dama da samun fifiko wajen mallakar muhimman ma'adanan Congo. To ƙarshen takaitattun labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To a gaida Ahmad Kabo Idris da ya karanto mana labaran duniya.
Ra'ayi Riga da BBC Hausa.
To madalla, yanzu kuma sai shirin namu na yau, inda za mu taɓo batun dawowar hare-hare ƙungiyar Boko Haram, musamman ma a yankunan arewa maso gabashin Najeriya. Ana dai ci gaba da nuna damuwa a game da dawowar hare-haren na Boko Haram, inda tun a watan Disambar 2025 hare-haren Boko Haram suka sake dawowa a yankunan jihar Borno da ke arewa maso gabashin Najeriya. A watan Disambar, wani hari na ƙungiyar wato na ƙunar bakin wake da aka kai a masallaci a babban birnin jihar Maiduguri ya yi sanadin mutuwar mutum bakwai tare da jikkata wasu da dama, kamar yadda 'yan sanda suka sanar. Kazalika, a watan da ya gabata ma na Maris, 'yan ƙungiyar ta Boko Haram sun sace mutum fiye da 500, waɗanda galibi mata ne da ƙananan yara, daga ƙauyen Ngoshe a yankin ƙaramar hukumar Gwoza. Na baya-bayan nan shine wanda aka kai a garin Benishek, inda mayaƙan suka aukawa sansanin 'yan gudun hijira cikin dare tare da buɗe wuta kan sojoji, sannan kuma suka har suka kashe Brigadier Janar Brema tare da wasu sojojin. Ba wannan ne dai karin farko da mayaƙan suka kai hari kan sojoji tare da kashe shugabannin sojoji a hare-haren da suka kai musu ba.
A watan Maris da ya gabata ma akwai makon da hare-haren mayaƙan suka kashe kwamandoji uku a cikin mako guda. A ranar Laraba da ta gabata ne aka gabatar da jana'izar waɗannan sojoji a Maiduguri, babban birnin jihar ta Borno. To da mun tattauna wannan batu na dawowar hare-haren 'yan ƙungiyar Boko Haram ɗin, muna tare da Group Captain Sadiq Garba mai ritaya a kan wato a kan waya kenan. Sai kuma Sanata Ali Ndume mai wakiltar Borno ta Kudu, wanda za mu kasance da shi shi ma ta waya. Dauda Iliya ma mai magana da yawun gwamnan jihar Borno, shi ma muna tare da shi ta waya. Da Barista Audu Bulama Bukarti mai shirya kan al'amuran tsaro a Afirka, shi ma za mu kasance tare da shi ta waya a cikin shirin. Sai kuma wanda muke tare da shi a ɗakin mu nan na watsa labarai, wato Dr. Kabir Adamu, shugaban kamfanin Beacon Consulting mai bincike kan harkokin tsaro. Dokta, barka da zuwa.
Yawwa malama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barka da wuni.
Yau barkan mu dai su kuma waɗanda muke tare da ku akan waya, barkan ku da kasancewa da ku a cikin wannan shiri. To idan zan fara da Sanata Ali Ndume, wanda yake wakiltar ɗaya daga cikin yankunan jihar Borno. Sanata, barka da yamma. Hello?
Barka dai jama'a, assalamu alaikum.
Wato Sanata, an ga hotonka a jana'izar sojojin nan da aka kashe, kuma mun ƙirga gawa akalla guda shida. Shin me za ka ce game da dawowar hare-haren Boko Haram a Borno a baya-bayan nan?
To abun dai abun takaici ne, kuma kamar yadda na ce, gawakin da muka binne ranar kwana 2 ko 3 da ya wuce.
Laraba.
Takwas ne. Wato sojoji har da shi Brigadier General Ibrahim, da kuma akwai captain ɗaya da other ranks kuma guda shida. To yau ma, ina jin yau kenan, shi ma an binne wanda aka kashe a Monguno, adadin su dai ina ga Dauda Iliya fi sani, kuma an binne su a cemetery na Mai Malari yau. To kuma kamar yadda
Eh, muna jinka.
Kuka kila samu labari, an kashe a wato senatorial district ina an kashe sojoji shekaran jiya ne ko guda huɗu a Musa, wani gari ake kira Musa. Da mace ɗaya, mutum biyar kenan aka kashe a wurin.
To me zaka ce dangane da dawowar hare-haren na Boko Haram?
E, dawon hare-haren da kamar ramun gayya ne suke yi, don kintuna lokacin da Amerikawa suka zo bayan shugaban kasa ya yi declaring state of emergency, kuma America suka ce za su kawo mana ɗauki, aka kai hari zuwa Northwest. Sa'annan sojojinmu kuma suka shiga Sambisa da Chad region, sun kashe kwamandojinsu. To, guda ina jin ko guda takwas ne a lokacin ko fiye da haka, sa'annan aka kashe mayakansu wajen 80, 80 kenan. To, dama muna expecting su ma sojoji za su shirya kuma su tsammanin cewa za su kawo ramun gayya, kuma har yanzu suna kan haka, suna kan bakansu. Kuma na samu labari ma akan ko na karanta akan shi Bukarti zai fi sani cewa ISWAP tana ciki, kuma hare-haren da aka kawo din ba da a Najeriya kawai ba, sun ɗauko shi har tun daga Syria har ya gangara wajenmu. To ba mu ɗauki matakin kwakwara ba.
To ba
Wannan abun
misali ba Boko Haram ce kaɗai ke kawo hare-haren ba, har da 'yan ƙungiyar ISWAP.
Eh, har da ƙungiyar 'yan ISWAP, don na ji maganar 'yan ƙungiyar ISWAP a ciki, kuma su ma sun ba da jawabi. Na ji wanda yake tattare da wannan aikin shi.
Kamar layin sanata ba shi da kyau.
Na ji wannan labarin. To a taƙaice dai za a ce wannan hare-haren da ake kawo kamar kuma baya ne na in ba an dage ba, to wannan abun zai kasa. Don jiya ma da safe, jiya an kawo labarin cewa suna shirin su kai hari zuwa Benisheikh har yanzu.
To misali a kwanan nan ka je yankinka, har ka je garin Fulka inda hare-haren 'yan Boko Haram suka shafa. Shin me idanunka suka gane maka lokacin da ka je?
A ina?
Fulka.
Oh, Fulka, ai Fulka yanzu na je ranar Litinin ne don.
A halin da mutanenmu na Fulkan suke ciki, in sake kara musu ƙarfin gwiwa.
To wani hali suke ciki?
A Ngoshe da suka kai hari ranar 3 ga wata na wancan wata, gaba ɗaya garin suka kore. Rabi sun tafi da su, maza da mata da yara wajen 416 yana hannunsu yanzu. Sa'annan wanda suka gudu ta nan don hanyar Fulka ɗin Ngoshe shiga da fita ne in ka tashi daga Fulka. To wanda suka gudo ta Fulka su ne suke gudun hijira, suna sansani a wani primary school a Fulka ɗin. Shine na je wajensu, muka yi press conference, muka yi musu jawabi, muka ba su haƙuri, muka kira gwamnati da duniya su taimaka musu, kuma alhamdulillah da message ɗin ya iso, kuma ina ga za a ɗauki mataki a kai.
Misali, ya garuruwan da ke kusa da Fulka ɗin?
Eh, ga dama garuruka kusa da Fulka, abin da yake faruwa, wato daga Fulka har zuwa Kogom, garin da ake kira Kogom shine garin da ƙauyen da last ƙauyen da muke boda da Cameroon da shi. Akwai ƙauyuka daban-daban daban da garuruka sun kai 20 wanda yanzu babu kowa, yana hannun Boko Haram. Daga Ngoshe ko kilomita 2 ba za ka tafiya ba, ɗaya ma ba zai yiwu ba. To wayannan wuraren da mutane suka tashi gudu suka kawo musu hari, tunda daga can suka fito sai suka kore su kamar yadda aka kore shanu. Kin ga mai kiwo ɗaya, biyu, uku zai iya kori shanu kamar 1000 ma. To amma da muka gaya a duniya lokacin ana gani kamar magana ne kawai, ya ta za a ɗauki mutane mai dimbin yawa haka a tafi da su. To an tafi da su, yanzu muna kyautata zaton cewa suna ɗaya daga cikin ƙauyuka ɗin. Kilomita 2 daga Fulka akwai garin da ake kira Amuda, akwai Aga Falawa, akwai Cinene, akwai Cikide, akwai Gaba.
Duk na ma ba mutane?
Dukka ba mutane, kuma da mutanen da suke wurin nan sai lissafin su a wurin nan fa ba zai kasa dubu abinan 20,000 ko dubu abinan ba.
Amma
mutane suna da yawa.
To amma gwamnatin jihar Borno tana da masaniya akan hakan?
Ward ma, political ward a wurin guda guda shida ne. Kin ga a Bayan Dutse da muke kira Bayan Dutse, Bayan Dutsen Mandara kenan. Akwai Kirawa, akwai Asgashiya, akwai Fulka kanta, akwai Koko, Koko ɗin makashi biyu, akwai Ngoshen, bayan Ngoshen kuma hanya ɗaya ne ya bi wannan wuraren gaba ɗaya. Sai dai kawai inda za a yi diverting.
To sanata, a waɗannan har-hare da aka kai, misali su aka fi kashewa?
Na'am.
A har-haren nan da aka kai wuraren da su Boko Haram da kuma 'yan ISWAP ɗin suka kai hari a nan Borno, shin su aka fi kashewa? Fararen hula ko kuma sojoji?
Ya yanzu ai yanzu kin ga jimilan da suna zuwa su kashe kowa da kowa, da suka je Ngoshe sun kashe mutane 27, uku daga cikin su Krista, 24 musulmai, maza da mata da tsofaffi ma sun kashe su guda a cikin 27 ɗin.
To sun fi kashe
Wanda suka kashe a sauran wuraren kwanan nan sun fi sa hankali akan jami'an tsaro ne, sojoji musamman, kuma sun fi sa hankali ma akan komanda na wurin, kamar general ɗin nan mun je Benisheikh mun ga a yadda abun yake, aka dama sun yi targeting general ɗin ne.
Misali kuna da
kuma suke targeting sauran commander ɗin don suna ramon gayya akan cewa an kakashe nasu commander ɗin.
To sanata, za mu sake dawowa gare ka nan gaba a cikin shirin. Dokta, misali me zaka ce game da dawowar waɗannan har-hare na ƙungiyar Boko Haram, ko da ke sanata ya ce ba wai 'yan Boko Haram ba ne, har da 'yan ISWAP?
Eh, haka ne, ƙungiyoyi ne masu yawa kuma sun daɗe ma da rarrabuwa zuwa kusan za a ce ƙanana ƙananan ƙungiyoyi wanda suke da alaƙa da uwar ƙungiya. A taƙaice dai tsari ne wadda su suka bi wanda kuma kusan yana taimaka musu don ci gaba da irin wannan mummunan abu da suke yi. Na farko, yanayi da ake ciki. Akwai bancin tanade-tanade da rundunar sojan Najeriya take da shi. Kin ga akwai haɗaka da ake da shi da ƙasashe da yawa. Akwai wannan runduna na ƙasa da ƙasa wadda ake ce Multinational Joint Task Force. To kowane shekara yau aƙalla kusan shekara zuwa 6 Ko bakwai akwai wani operation da muke gani ake yi a nan arewa maso gabas wanda ake cewa Operation Lake Sanity. To ba mu san me ya hana a yi shi ba bana, duk da yake na ga cikin wannan satin an fara shi. To muna tunanin yana cikin dalilan da ya baima wa'annan ƙungiyoyin dama na har su ƙara ƙarfi su yi irin ta'asar da suka yi wanda har ya kai ga haka. Abu na biyu shine kamar yadda shi sanato ya haɗi, akwai ababe wanda suke faruwa a waje wayanda suke da tasiri a nan Najeriya. Kin ga ƙungiyoyin duka guda biyu ne dama dai manya-manya. Ƙungiyar Jama'atul Ahlus Sunna lil Dawati wal Jihad da ƙungiyar Daular Islamic State wadda ke Afirka ta Yamma. To ita ƙungiyar Daular Islamic State wadda ke Afirka ta Yamma tana da alaƙa da uwar ƙungiyar IS. To ita kuma ɗayar Jama'atul Ahlus Sunna tana da alaƙa da ƙungiyar Al-Qaeda. To akai akai idan uwar ƙungiyar suka fito da sanarwa, to muna ganin tasirin sanarwar a nan Najeriya. To a taƙaice dai a cikin azumi mun ga sanarwar da uwar ƙungiyar IS ta fitar, inda ta umarci ƙungiyoyinta da ke nan Sahel wanda suke da alaƙa da ita su ƙarfafa kai hare-hare, har suka yi misali da harin da aka kai a Niger inda aka kai ma tashan jirgin sama hari. To suka yi kira gare su suka yi irin hare-haren ciki, kuma har da suka ambaci ƙungiyar Daular Islamic State wadda ke Afirka ta Yamma, da kuma kiran cewa sauran ƙungiyar su haɗu su taimaka haka. To da kuma batun shi kanshi yanayi, kin ga ana batun za a fara ruwan sama. To dama mun saba ganin haka duk lokacin da aka kai wannan lokacin za ki ga sun ƙara kai hare-hare. To wayannan suna cikin 'yan dalilan da akwai wayansu dai, amma dai zan tsaya haka.
To misali daga wani lokaci aka fara fuskantar dawowar har-haren Boko Haram ɗin?
Eh to, kamar yadda na ce ga lokaci-lokaci za ki ga sai kamar misali yanzu gab da za a fara ruwan sama za ki ga irin Damuna za ki ga irin sun ƙarfafa kai hare-hare.
damuna kenan. Ni dalilin haka?
Mai yiwuwa kila suna ganin cewa in aka shiga lokacin ruwan sama din, na farko dai zirga-zirga na ɗan yi musu wuya. Kuma sun san cewa daga ɗayan ɓangaren su ma zirga-zirga na ɗaya musu wuya. So tsari ne nasu na yaƙin da suke da kuma ƙoƙarin abin da suke ƙoƙarin cimma. Dangane tambayan ki na wani lokaci muka fara ganin dawansu da ƙarfin, duk da yake idan muka yi amfani da alƙaluma, na son ƙara jaddada wannan alƙaluma bai kai in mun kika yi jimla gaba ɗaya bai nuna yawaitan hare-haren ba.
yawaitan
Illa ɗaya abin da ke faruwa, irin hare-haren da suke hare-hare ne masu tayar da hankali, masu tsoratarwa kuma. To wannan ya saka kafafen yada labarai suna ƙara yayata hare-haren. To shi yasa ake ganin kama sun fi yawa. Amma muka yi amfani da kala alƙaluma za ki ga ƙarin ba wai ƙari ba ne fiye da yadda suke kai hare-hare da har da ma mace-macen yawan bai kai ba. Amma misali abin da
Misali shine kuna da alƙaluma?
Muna da alƙaluma, sai dai da yake ban san zaki mana tambayan ba, ban zo da shi ba na kai tsaye abin da ya shafi jihar Borno kawai ko misali mu ware arewa maso gabas.
To misali yanzu bari mu je ga Dauda. Dauda Iliya, barka da yamma.
Barka da warhaka Hajiya.
Yawa, barka ka dai. Shin kamar yaya za a kwatanta girman dawowar hare-haren Boko Haram?
To da farko dai muna sake mika ta'aziyyar mu ga rundunar sojojin Najeriya da kuma iyalan sojoji da suka rasu da ma fararen hula a sanadiyan wannan hare-hare da muka fuskanta. To batun dawon hare-hare, dama wannan yaki da ake da yanta da kayar baya wanda a turanci ake cewa asymmetric, lokaci zuwa lokaci yakan lafa, sannan kuma wani lokaci kiga ya sake komawa. Wannan yana da alaka ne da abubuwa da dama kamar yadda shi Dr. Kabiru Adamu ya faɗa, yanayi wannan wani lokaci. Amma mafi akasari lokacin damuna ba a samun don wasu yanayi da ake da shi a nan jihar Borno, wasu wuraren ba za a iya samu a ce za a yi tafiya ba, domin wasu wuraren akwai laka, wasu kuma wuraren akwai sauran. Saboda haka za ki ga wani lokaci mafi yawa irin wannan lokacin hare-haren na sake ta'azzara sabili da
Kamar yadda dokta ya faɗa kenan.
Yawwa, sai na biyu operations da sojoji suka yi wanda ya yi sanadiyan cikin azumi aka yawa aka samu a cikin azumi har suka kawo hari cikin birnin Maiduguri domin tarwatsa su da aka yi a sansanoninsu.
samame da suka
Aka samu yankunan bakin wake wanda suka shigo Maiduguri suka kawo hare-hare da makamantansu. So wani lokaci operations na sojoji da suke yi zai sa su tarwatse su je wasu wurare haka wanda suke ganin za su yi su kai hari, hankali bai je wurin ba. Tun da dama yaƙin sarika noke ne ba tare da mutane sun shirya wani lokaci sukan afka musu. To amma shi kullum shi batun tsaro batu ne wanda shi mai girma gwamna ya fi mai da hankali a kai. Kuma shi ya sha alwashin cewa duk wani irin taimako da zai yi wanda zai ba wa rundunar sojoji da sauran jami'an tsaro da zai iya kawo ƙarshen wannan yaƙin, shi a shirye yake ya bayar. Babu irin taimako a halin yanzu da mai girma gwamna bai bayar ba ta ɓangaren motoci da kuma tallafa musu domin su ga cewa sun gudanar da ayyukansu. Saboda haka ta ɓangaren gwamnatin jihar Borno, shi mai girma gwamna a shirye yake domin ya taimaka a kawo ƙarshen wannan lamarin kuma a duk wuraren da aka kai hare-hare.
Misali, tambayar da zan maka ita ce, waɗanne sassa ne a nan jihar Borno za a iya cewa Boko Haram ta sake dawowa a yanzu?
To idan kika ga na 'yan baya-bayan nan ɗin yanzu, kin ga yankin Gwoza wajen Distinguished Senator Muhammad Ali Ndume an fuskanci ire-iren wannan hare-haren, sannan kuma sai ɓangaren Askira da shi ma yi magana.
Askira Uba kenan?
Akwai ɓangaren Musa da ya ce kwanan nan su ma an kawo hari. Sai ɓangaren da gaskiya an daɗe ba fuskanci ire-iren wannan hare-haren ba shine ɓangaren Kaga, wato karamar hukumar Kaga, wanda Benisheikh da Mainok da Ngamdu, wayannan wuraren an daɗe gaskiya ba fuskanci matsin hare-hare kamar yadda aka fuskanta a cikin 'yan kwanakin nan ɗin ba. Amma dama arewacin Borno akan na fuskanci hare-haren nan da can kamar yadda aka samu a garin Kukawa a 'yan kwanakin nan shi ma, inda aka kashe wani kwamanda. An kai hari a garin Ganzai inda su ma suka kai hari kan police station, da kuma ɓangaren Damasak wanda su ma suke da boda da ɓangaren Yobe, su Gaidam da sauransu. Saboda haka wuraren da wasu sanannun wurare ne wanda yawanci haka hakan na fuskanci hare-hare, amma gaskiya wanda dai yanzu za mu iya cewa shi ma mai girma gwamna abin ya bayyana cewa ya bashi mamaki dai shine a ce ɓangaren Benisheikh ɗin da su Gamdu, wanda wancan wuraren gaskiya ɗan daɗe ba kai hari wayancin wuraren ba.
To misali, gwamnati ko kuna da alƙalman yawan hare-haren da aka samu a baya-bayan nan, wato bayan dawowar hare-haren na Boko Haram?
A gaskiya babu da wani takamaiman alkalma da za mu iya cewa gashi. Yawanci sai dai dama cibiyoyi kamar irin na su Dr. Kabiru da musu kan tattara waɗannan alkalman da jami'an tsaro da kuma wasu haka. Ma dai gaskiya ɓangaren gwamnatance a nasa akwai ma'aikata da take lura da harkokin tsaro da al'adu da lamarin cikin gida, Information and Internet Security. Na san ba za su rasa ire-iren wani alkalaman ba, amma tun da kin ga ba ma'aikata ta ba ne, ban da wani takamaiman alkalama wanda zan iya bayarwa yanzu.
To a matsayinka na jami'in gwamnati, me ya fi tayar muku da hankali game da sake dawowar Boko Haram?
Gaskiya shine kashe kwamandoji da ake yi, wanda wani salo ne yawwa kwamandojin soji su 'yan tada kayar bayan suka ɗauka domin karya gwiwan na farko sojoji wanda suke shugabanta da kuma su ma al'umma ɗin.
Na sojoji.
Domin a duk lokacin da aka ce ba an kashe kwamanda, to gaskiya ba ƙaramin abu ba ne. A shekarun baya zai kafin a ce an kai ga kwamanda an kashe shi ba ƙaramin abu ba ne. Amma yanzu kin ga watanni haka za a ce an kashe kwamandoji biyar ko wani abu makamancin haka. To gaskiya wannan sabon salon wani abu ne da yake zama abin damuwa sosai, wanda mai girma gwamna a lokacin binne Brigadier General Ibrahima da sauran sojoji guda bakwai shiga ya bayyana damuwa kan wannan, kuma ya ce duk matakan da za a ɗauka a gwamnatin jihar Borno shirye take domin ganin cewa ta taimaka rundunar sojin Najeriya an kawo ƙarshen wannan salo na kashe kwamandoji da suke fagen fama.
To Dauda, za mu sake dawowa gare ka nan gaba cikin shirin. To yanzu bari mu je ga Barista Bulama Bukarti wanda muke tare da shi ta waya. Barista, barka da yamma.
Barka ka dai, Hajiya.
To misali, a binciken ku menene sanadin sake dawowar Boko Haram a yanzu, kuma su wane ne suke kai har-haren?
To Hajiya, kamar yadda Sanata Ali Ndume da Dr. Kabiru Adamu suka yi bayani, kuma ga Malam Dauda Iliya shi ma yana ƙara bayani, akwai dalilai da dama, ba za a ce dalili guda ɗaya ba ne, kuma ba zan so in taɓa waɗanda suka riga suka lissafo, bari in ƙara miki kamar abubuwa guda biyar waɗanda su ne suka jaza wannan wato dawowar har-haren ƙungiyar. Kuma kamar yadda wato Sanata Ali Ndume ya faɗa, ba iya ƙungiyar Boko Haram ɓangaren Shekau ba ne, har da ɓangaren Boko Haram waɗanda suke da alaƙa da ISIS. Misali, kin ga harin Benisheikh wanda a nan ne aka kashe shi Brigadier Janar Brema, su 'yan ISWAP ne suka ɗau nauyin kai wannan hari. Sannan kuma harin Goshe wanda aka ɗebi mata, waɗansu rahotanni suna cewa har sun kai wajen 400, wannan kuma ɓangaren Shekau ne suka ɗau alhaki na wannan hari. To kin ga kenan ɓangarorin biyu ne duka suke kaiwa. Game da dalilan, abu na farko daga abubuwan da muka lura da su cikin watanni 6 zuwa shekara guda ɗin nan, Boko Haram tana ƙoƙarin canza salon yaƙin ne baki ɗaya. A da an san ƙungiyar Boko Haram ɓangaren ISWAP da na Shekau ɗin duk a matsayin ƙungiyar sari kanoke ne. Ma'ana sukan kai hare-hare ne da na bama-bamai, su tura mutum ɗaya biyu su tada bama-bamai, ko kuma su yi kwanton ɓauna a kan titi su kashe matafiya da sauransu. Amma yanzu ƙungiyar nan tana ƙoƙarin canza salon yaƙin ne daga ƙungiyar sari kanoke, so suke su fara yaƙi na gaba da gaba, wanda da turanci zaki iya kiran shi semi-conventional warfare. Shi yasa zaki ga yanzu su suke niƙar gari takanas ta Kano su kai hari sansanin sojoji, su kuma yaƙi da sojojin na tsawon awanni, wato yaƙi na gaba da gaba. Wani lokacin su ci galaba, su kori sojojin, su ɗebi abincinsu, su ƙona motoci, su ɗebi kayan aikinsu da makamai su tafi. Kuma Hajiya, abin da zai ƙara tada maka hankali, cikin shekara ɗaya biyun nan, tun Boko Haram tana haran ƙananan wato sansanonin sojoji ta fara haran manya-manya, yanzu sai ki ga sun hari su wato sansani uku a cikin dare ɗaya. Diya wato kamar ƙwarai da gaske. Yanzu maganan na Benisheikh ma da muke, ai ba Benisheikh kaɗai suka kai harin lokaci ɗaya ba, sun hada da wasu sansanonin. Wani lokacin sukan yi wannan ne don su ɗauke hankalin sojojin daga sansani ɗaya. In suka kai na farko, kila ba wannan suka yi nufin hara ba, ana ƙoƙarin magance wannan, to sai kuma wanda suka mayaƙan da suka fi wannan yawa sai su kai kan wani sansanin. Kin ga kenan sai su hana wannan sansani da suka kai wa hari na farko su je su taimaka wancan. Saboda haka abu na farko dai salon yaƙin ne yake neman canzawa. Abu na biyu, dalilin wato canzawar salon yaƙin nan shine Boko Haram ta ƙara samun ƙarfin gwiwa da kuma ƙarfin ƙwarewa da kayan aiki a 'yan shekaru ko watannin bayan nan.
Daga ina?
Na farko, to abin nan wasu daga cikin gida ne, wasu daga waje ne. Misali daga waje, kin ga bayan kuɗaɗe da dama mun san ISIS takan turo musu, wanda har yanzu ba a iya magance hanyoyin shigowar kuɗin baki ɗaya ba. A watannin baya-bayan nan akwai ƙaruwar Larabawa a cikin waɗanda ake kashewa a cikin ISWAP. Kuma wato waɗannan Larabawa ISWAP ne ta wato ISIS ta turo su daga Libya, wasu za ki ga suna kama da 'yan Algeria, wasu za ki ga wato fararen Larabawa za ki gani, amma waɗanda sojojin Najeriya suke kashewa. Kuma a baya mun san cewa kimanin shekaru 4 an taɓa turo irin waɗannan kaɗan daga Libya. Suka zo suka wato karanci yadda 'yan ISWAP suke yaƙar sojoji, suka ba su shawarwari, kuma sai da muka ga mummunan ƙaruwar hare-hare dalilin wannan zuwan da suka yi. To yanzu ba ma irin wannan zuwan na horaswa suka yi ba, zuwa suka yi suka zauna ake yaƙin tare da su. To kin ga wato wannan na ɗaya daga cikin abubuwan da suka ƙara musu ƙwarewan. Abu na biyu shine ƙara amfani da wato jirage marasa matuƙa da kuma sauran hanyoyin zamani da suke yi wajen yaƙar sojojinmu. Ba na so in tsawaita, waɗansu kila abubuwan nan malamai za su shiga, kuma kila akwai wato ƙarin bayani baya. Abu na uku da ya jaza wannan wato ƙaruwar hare-hare shine raguwar yaƙin cikin gida, raguwar yaƙin basasa da da muka sani a cikin Boko Haram. A cikin watannin nan wannan yaƙe-yaƙe da ake tsakanin ɓangaren Shekau da ɓangaren su ISWAP ya ragu sosai.
Mai yiwuwa saboda yanzu kowane ɓangare ya kama wani ɓangare guda yana amfani da shi. Akwai ma rahotannin da suke nuna cewa kamar ɓangarorin biyu yanzu sun fara haɗa kai, suna musayar bayanai da dabarun yaƙi. Ba lalle haka gaskiya ba ne, amma dai abin da ya tabbata a alƙaluman da nake da shi shine yaƙin nan na cikin gida ya ragu sosai. Saboda kuma ya ragu, to kin ga za su iya wato fuskantar waɗanda suke ganin maƙiyansu ne na waje maimakon yaƙin da suke na cikin gida. Abu na huɗu, akwai ci gaba da salon sojojinmu. Har yanzu sojojinmu wato sun fi zama a cikin sansanoninsu.
Ba sa fita.
Kamar yadda Sanata Ali Ndume ya faɗa kwanakin baya ko watannin baya, an kai wa Boko Haram hari irin wanda ba a taɓa kai irin shi ba har a cikin wato kusurwar Timbuktu, kusurwa uku ta Timbuktu wadda ake kira Timbuktu Triangle. Wannan ya zama kamar wato an yi kuma wato nasara wajen kashe da yawa daga cikinsu. To kuma sai ya zama ba a ci gaba da wannan wato aiki kamar yadda aka ɗauko shi ba, sai ya zama sojojin kamar sun dawo sansani. To sai ya zama kamar suna ƙoƙarin ramawa. Bayan suna ƙoƙarin ramawa, tunda sojoji suna cikin sansanoninsu manya-manya, to sai ya zama Boko Haram suna da damar watayawa a cikin dajin nan yadda suka ga dama, suna da damar wato kamar iko akan waɗansu kasuwanni, suna da damar iko akan waɗansu ƙauyuka da garuruwa, musamman a wannan ɓangaren wato kudancin jihar Borno da kuma arewacin jihar Yobe, wajajen ƙaramar hukumar Gaidam, dazuka ƙaramar hukumar Gaidam, nan wajajen su ƙaramar hukumar Babban Gida, a wajajen Buniyadi, ƙauyukan wato dazukan Buniyadi, za ki ga akan same su a wannan guri kuma sukan ci karensu babu babbaka a cikin dazuka.
To ma'ana kenan sojojin ne suka yi sanyi kenan wajen aikinsu?
To ba za ki ce sanyi ba, salon nasu ne san bai dace da salon yaƙin ba, tunda ba zai yiwu a ce kai salonka mafi yawa sai dai ka zauna maki idan ya kawo maka hari kai ƙoƙarin karewa ba. Ko a balhajiya in kana so kar a ci ka sai dai kai ta kai hari kai ma. To in ya zama kai kana ta ƙoƙarin kare hari ne, duk waɗannan hare-haren da muke magana na kwanan nan da yawa waɗanda aka kashe manya-manyan sojoji, za ki ga hari aka kawo sansaninsu, ba wai su suka kai wa Boko Haram hari a cikin daji aka abin nan ɗinsu ba. Kuma Allah ya sani a baya ma mun sha faɗa cewa sojojinmu waɗanda suke ƙasa zakakurai ne, suna da ƙoƙari sosai, suna son ƙasarsu, suna so su yi nasara, amma idan ya zama salon da kwamandojinsu suka ba su bai ba su damar su yi nasara ba, sannan makamansu ba su ishe su ba, ƙarfin gwiwansu bai ishe su ba, ba yadda za a yi nasara yadda ake so a yi nasara.
To
To kin ga kenan? Na'am.
Saboda yanayin lokaci.
Abu na ƙarshe kila da zan faɗa, Hajiya, shine saboda lokaci, abu na biyar shine cewa wato akwai tsarin gwamnatin jihar Borno wanda tsari ne mai kyau in ka kalle shi a takarda na mai da mutane gurarensu. To amma matsalar wannan shine in ka ɗau mutane ka mai da su ƙauyukansu daidai lokacin da 'yan sandanmu ba su da wato ƙwarewa da isassun kayan aikin da za su je su tsare su, to wannan zai ba wa Boko Haram dama su kawo musu hare-hare ba tare da ƙaƙƙautawa ba. Kuma dai mun san cewa akwai wato naƙasun da haɗakar Najeriya da Nijar, Kamaru da Chadin nan ta samu tun daga wato ficewar Nijar daga haɗin kan. Yanzu dai Chadi ta fara dawowa, gwamnati ta yi ƙoƙari sosai wajen dawo da Chadi, amma wannan haɗaka har yanzu ba ta dawo yadda take da ƙarfi da ba, kuma ta yi nasara sosai wajen yaƙi da Boko Haram a baya. Waɗannan dai a taƙaice su ne waɗansu daga wato dalilan da zan lissafo.
To Barista Bulama, muna.